Tare da Hausa Guy da jami'an nawa na ɓoye za ku ji cewa kasuwar namar bushmeat ta fara ƙara bunƙasa a kudancin Najeriya. Rashin halartar dabbobi daga arewacin ƙasar dai na ƙara ta'azzara. A yanzu dai farashin ɓera kiwon gidan gona a jihar Legas ya yi daidai da manyan kaji guda shida. Ga fasarar rahoton jami'in ɓoye daga Legas. Masu iya magana suka ce mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki, domin kuwa rashin dabbobi daga arewa ya ƙara wa kasuwar bushmeat armashi a yankin kudanci. Yayin da maza suka mamaye aikin fawa a yankin arewa, a wannan yanki kallabi ne ke abin nan da Turawa ke kira what man can do. Kama daga tsutsotsi, gwazalma, dodon koɗi, ɓeraye, macizai, hatta jemagu da kwaɗi ba su sha ba a hannayen iyayen ƙwalama a kudancin ƙasar. A wannan yanki na Legas, kamar kowace safiya, iyalai ne suka taru domin shirin shan dabge daga wannan dabba. Kamar dai yadda kuke figan kaji da haɗa kayan jarmiya, haka ma nan gidan suka haɗa goma na arziki akan wannan nama. Maciya bushmeat dai har gori suke yi da cewa a yanzu suna iya samun nama da ganda a haɗe, wato 2 in 1 a lokaci guda. Wani kalan bushmeat kuke da sha'awan shan farfesun shi? Domin samun wasu shiri na Hausa Guy da jami'an nawa na ɓoye, ku danna mana subscribe a YouTube, ku latsa alamar follow a TikTok da Instagram. Ga waɗanda suka ji kuma suka ga wannan bidiyo ba su yi marmashi da danna like ba, alkali a garin Kano yana jiran tura su asibitin duba ƙwaƙwalwa. Ba girin girin ba dai taimai, karin maganan mu na yau kenan. Sai dai Hausa Guy da jami'an nawa na ɓoye, har yanzu kwalamar mu bata kai ajin cin bushmeat ba, shayi ma ya isa.